Allahu Akbar. Hakika rahamar Allah da girma take. Ya ɗan uwa musulmi, shin ka amfani da wannan garaɓasa da ta zo mamu ta wannan wata mai albarka, wata na rahama da kuma gafara? Ya ɗan uwa musulmi, ka amfani da lokuta da darare da kuma ranakun da suke cikin wannan wata mai albarka? Ina fatan ɗan uwa musulmi bai mance da sada zumunci ba a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya sa ɗan uwa musulmi bai mance da taimakawa mai rauni ba da kuma taimaka ma marayu. Ya ɗan uwa musulmi, ka kauji a hutubar manzon Allah da yake cewa duk wanda ya kyautata ɗabi'un shi a wannan wata mai albarka, hakika Allah zai ba shi damar wuce siraɗi ranar gobe lahiya lau. Allah ya sa ɗan uwa musulmi ya ciyar da mai azumi a cikin wannan wata. Domin na ji a hutubar manzon Allah yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi daidai da ɓarayin dabino, hakika Allah zai ‘yanta shi daga shiga wutar jahannama. Allah sa ɗan uwa musulmi bai bari waɗannan garaɓasa ta wuce shi ba. In kuma mutum bai samu damar yin wannan ba, ina fatan ɗan uwa musulmi akwai lokaci, akwai dama, sauran kwanaki na nan wurin. Ka garzayo domin samun wannan rahma da take cikin wannan wata mai albarka. Akwai sauran ranaku, domin baka sani cewa ba, shin zaka ƙara azumtan wani watan? Allah zai ƙara baka dama ka ƙara ganin wani watan Ramadana. Yi amfani da wannan damar da ta zo maka don samun rahmar Ubangiji mai yawa.